Bismillahirrahmanirrahim. Aminan juna kashi na 18. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka. Sannu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban littafin mai suna Aminan Juna, wanda yake zuwa muku daga channel ɗin Mrs. J Moon Home tare da ni Aishatu Idris Abdullahi a kowane lokaci. Mai sauraro, idan baka manta ba, a shirin da ya gabata mun kwana ne inda already ba mun gama zancen da ke ba Rumana, ci gaba ne ya same ni fa. Idan na kammala course ɗin, na gaya miki tamkar wata dama ce da na samu da zan gina nawa kamfani ɗin na kaina ko? To masu sauraro, don jin ci gaban wannan labari. Bubbuga kafa ta yi har so kusan shida, kana ta wuce cikin gida hawaye na bin kuncinta. Wani abu take ji mara daɗi sosai tattare da ita. Ji take idan Rayyan ya tafi tamkar ta rasa shi kenan har abada, haka zuciyar take gaya mata. Ta rasa dalili, ta kasa jurewa hal da take ciki. Binta dukkansu suka yi da kallo har ta shiga ɗin, sannan suka ɗauke kansu lokaci guda suka haɗa ido. Kallo ɗaya tak, amma kowa sai da ya ji cikin jikinsa. Shi ya fara janye idanunsa ya tashi ya bi Rumana. Ita ma bayansa ta bi, amma suna zuwa falo suka raba jiha. Shi ya shiga ɗakin su gun Rumana, yayin da ita kuma ta yi ɗakin Ummu. Ummun na ninke hijabin sallar ta ta yi sallama, fuskar ta fal fara'a, har cikin zuciyarta ta ce, "Oyoyo Raihana ta, oyoyo mutan birnin Shehu." Tana dariya ta ƙarasa inda Umman take, ta rusuna tana gaida ta. Ta amsa tana mata barka da hanya. Zamanta ta ɗakin Ummu suka dinga hirarsu. Kasancewar Abba ya fita ya yi baƙi bai dawo ba, har suka kashe aƙalla awa kusan 1.5 tana bata labarin Maiduguri da yadda bikin ya kasance. Ba su rabu ba har sai da Ummun ta ce ta je ta huta haka nan. Ɗakin nasu ne ba ta son shiga ɗin, tana zaton ko Rayyan ɗin na ciki har yanzu. To a wani ɓangaren kuma, cikin kwanakin daru sosai Rumanan ke masa, ya rasa yadda zai yi da ita. Ranar Juma'a da yamma, Rehana na zaune na cin abinci bayan ta dawo daga makaranta. Ta duba timetable nasu. Lokaci-lokaci tana kallon Ruman da ke kwance da ciki tana danna dannan waya, da alamun sana'ar tata take chatting. Sai dai san fuskar ta babu wannan walwalar. Haka ta koma kwana 2 har Ummu ta lura da hakan. Juyi ta yi ta dawo da fuskar ta ɓangaren da Rehana ke zaune saman kafet ɗin. "Yaya Rayyan ya ce mu shirya, za mu raka shi wani guri." Shiru ta ɗanyi tamkar ta ce ba za ta je ba, sai kuma ta ga idan ta yi hakan zai iya haifar musu da matsala ita da Rumana. Bai kamata ta dinga nuna abubuwan da za su sanya kokonto ko ganin rashin kyautatawarta kan Rayyan a idanun Rumana ba, tunda ko babu komai abin da zuciyarta ke so ne. "Oke, ƙarfe nawa kenan?" "Ƙarfe 5 na yammaci," ya ce. Kanta ta ɗaga ta dubi agogo, ƙarfe 3:20 lokacin. Akwai awa kusan 1.5 a gabansu. "Ruma," Rehana ta kiranta, sai ta ɗaga kanta ta dube ta ta ce, "Na'am." "Me ya sanya ba za ki haƙuri ki sa zuciyarki nutsuwa ba? Kin saka damuwa mai yawa a kanki kan tafiyar yaya Rayyan. Na ga a baya shekara 9 ya je ya yi, balle yanzu da ba zai wuce wata 6 ko 7 ba." Tashi ta ta zauna sosai, sannan ta girgiza kanta. "Rehana, akwai bambanci tsakanin shekarun baya da na yanzu. Kin riga kin sani yaya Rayyan ya gama zama cikakken namijin da duk wata mace za ta iya kwanta sha'awar mallakarsa. To me ya zafi haka Rumana, shi ba wuta ba? Me abin tashin hankali? Ba na son in rasa yaya Rayyan ne. Zuciyata na raya min kamar hakan na iya faruwa. Kin san yawan 'yan matan da ke son Rayyan a can garin. Ni na san da zaman kowaccensu. Ba zan iya jurewa ba idan na rasa shi." Murmushi Rehana ta yi tana jin tausayin kanta na taso mata. Babu shakka Rumana kukan daɗi take. "Ina ma, ina ma," cikin salo na lallashi ta ce da ita. "Bai kamata a gani na ki tada hankalinki ba. Rumana, Rayyan naki ne, ke kin riga da kin sani tun baya ma, ballantana a yanzu. Babu wani abu da ya isa ya shiga tsakanin alakar su Abba, kin sani sarai ba za su bari ba, ballantana ni da sai inda ƙarfi na ya ƙare." Murmushi Rumahan ta saka, har kullum tana jin daɗin yadda Rehana ke nuna ƙauna gare ta. "Ina fatan hakan insha Allah. Allah zai amsa da yardarsa." Rage gudun da yake yi yayi, sannan ya gangara a hankali ya shiga ɗaya daga cikin layukan unguwar. Ƙofar wani gida da ake kan ginin shi ya ja ya tsaya, sannan ya kashe motar. Kallo ɗaya za ka yi wa gidan ka san ba ƙaramin tsara shi aka yi ba, duk da ba a kammala gininsa ba. "Bismillah, ku zagaya ku gani," ya ce da su yana tsaye hannayensa soke cikin aljihun trouser ɗinsa yana duban Rumana. Gidan na da girma, shi ya sanya.
Ƙarshe kowa ya rasa ɗan uwansa ya shiga wani saƙo daban. Kallon ginin take tana murmushi, babu shakka ya tsari kam. Ko ba a gaya mata ba, ta san tsarin Rayyan ɗin ne. Mutum ne mai tsari, doka da ƙa'ida. A hankali ta bi wani dogon guri, sai ga ta ta ɓulle baya. Tsugunna suke duka su biyun, yana riƙe da singalallin hannunta. Na kawo ki ne nan don ki sake tabbatar wa kanki Rayyan ba zai yaudare ki ba. Don ki sake tabbatarwa Rayyan baya magana biyu. Ki kuma sake natsuwa da cewa ni ɗin ba zan guje miki ba. Riƙe alƙawari sai ɗan halak, Rayyan kuwa ɗan halak ne. Wannan shine ginin da nake yi, akwai part ɗinki a ciki inda zaki zauna, wanda nake saka ran kafin dawowa ta a kammala gina shi. Ya ƙarasa maganar, murmushi mai sanyi da kyau kwance bisa ƙawatacciyar fuskar shi. Ita ɗin ma martanin murmushin ta maida masa. A hankali ta samu ta janye jikinta. Sannu sannu ta jingina da ginin da take tsaye kusa da shi. Wasu hawaye da bata san na meye ba suka bi kuncinta. Iyakar saninta, burinta shine Rayyan ya janye matan ya kuma ja baya da ita. Maimakon ta samu farin ciki da nutsuwa kamar yadda take hasashe, sai kuma ta ga akasin haka. Ko da yaushe kewarsu take, ko da yaushe sake jin wani bala'i take cikin zuciyarta. Wani rashin sukuni ne ke sunno kai cikin rayuwarta. Tana tsoro kada dai a ce zuciyarta ce ta soma ƙoƙarin bijire mata. Zuciyarta ce ta gaza ci gaba da ɓoye dubunnan abubuwan da ke binne cikinta. Cikin sauri ta tsaya sosai da kafafunta tare da goge hawayen idanunta. Bayan ta cire glass ɗinta ta goge shi shima. Da sauri ta ɗora hannunta saitin zuciyarta tamkar mai magana da wani ta ce, "Baki da ikon bijire min alhalin ina da iko a kanki. Na daɗe da haramta miki abin da kike hankoro a kansa, na kuma yi wa kaina alkawari." Ta sauke hannun nata a sanyaye ta mai da glass ɗinta. Tana shirin juyawa ta fice a gun, idanunta suka haɗu da nashi. Yana tsaye ya jingina kafaɗarsa jikin bango, hannunsa da ƙafafunsa harɗe cikin 'yan uwansu. Duk sai ta ji wani iri, babu ko shakka ya ji me take faɗi. "Muna iya tafiya?" ya ce da ita. Bata amsa masa ba face gaba da ta yi. To a wani ɓangaren kuwa, shigowarsu kenan daga makaranta shi da Abban. Rayyan ɗin na ƙoƙarin wucewa sashen Abba ya dakatar da shi. "Rayyan, idan ka gama abin da kake ka same ni cikin gida, akwai magana da nake so mu tattauna." "To Abba," ya faɗa ya wuce shi. Hadisan hannunsa ya ajiye sannan ya shiga toilet ya watsa ruwa. Bayan ya fito ya sauya kaya ya yi shafa'i da wuturi. Har ya ɗaga waya zai kira Rumana ta kawo masa abinci, sai kuma ya fasa. Wunin yau duka hakanan ya ji baya jin yunwa. Su uku ne cikin falon Abban, shi, Abba sai kuma Ummu. Yana zaune ne daga gefensu yana jiran Abba ya kammala wayar da yake yi. Minti 5 ya daɗa sannan suka yi sallama da wanda yake wayar ya ajiye. "Rayyan," Abban nashi ya kira shi. "Na'am Abba." Alhaji Yusuf ya gyara zamansa yana duban shi. "Kwanaki nawa ya rage maka ka tafi UK?" "Eh Abba, saura sati 2." "To masha Allah, mun gama magana da Alhaji Dalhatu, duk da shi ya ce a ji ta bakinka tukunna, amma mun gama magana da mahaifiyarka ga ta nan. Tsawon watannin da zaka ɗiba a can ɗin ya haura kwanakin aurenka. Hakan ya sanya Ruma ta shiga damuwa, ko ba haka ba ne?" Kai ya gyaɗa, "Haka ne Abba." "To abin da muka ga ya fi dacewa kawai shine a ɗaura aurenku, hankalin kowa ya kwanta. Idan ya so duk wata bid'a da za ta biyo baya kuma idan Allah ya kai mu ka dawo daga tafiyar ko ma menene ya rage naku sai ku yi. Zuwa lokacin gininka ya kammala. Sannan Raihana ma insha Allah kafin lokacin muna saka ran ta samu miji, sai a haɗa duka a yi a gama. Don bai kamata mu takura ta tafi da miji ba, tausayin maraici nake mata." Maganganu biyu masu nauyi duka suka yi masa dirar mikiya lokaci guda. "Abba, na gode, Allah ya saka da alkhairi. Duk abin da kuka yanke yayi daidai. Abba, a taya mu da addu'a." Amma Abba sai kuma ya ɗan shiru. "Amma me?" "Raihana ai ta samu miji Abba." Murmushi Abba ya sani ya ce, "Eh na sani ai Rayyan, ko ba Amir ba. Ya zo ya same ni har mun gaisa ma. Abin da ya sa baka ji na yi saurin zartarwa ba, na ba su lokaci ne su fahimci juna sosai. Yadda Raihana da kanta za ta zo ta gabatar min da maganar. Ba na son tursasa ta. Na fi so ta yi zaɓi a hankali don ta dace da nagari. Tunda na ga duka duka watan su nawa da haɗuwa, bai ci sun gama sabawa da juna ba. Musamman ita Raihana da bata saba hulɗa da kowa ba." Ƙasye da kansa yana jin wani abu mara daɗi. Bai so Abba ya masa yankan hanzari ba. Ba zai iya mai da maganar Abba baya ba. Da ya ce masa, "Abba, ni ne mijin Raihana da ta yi." "Gaskiya ne Alhaji, yaron kuma na fuskanci yana da hankali, don har ni yake kira Wani lokaci muna gaisawa, cewar Ummu. Wani kishi ya kama shi jin suna yaban Amir, hakan ya sanya shi miƙewa yana faɗin, "Abba, zan wuce." "To Rayyan, Allah ya muku albarka, Allah ya albarkaci aurenku, ya sanya nutsuwa da kwanciyar hankali a cikinsa. Ina ga sai ka fara shirin ɗaurin aure ko? Dan nan da sati 2 za a ɗaura, satin gaba kuma sai ka wuce course ɗinka." "To Abba, na bar ku lafiya," ya faɗa yana juyawa. Ummu ta bi shi ita ma da addu'an farin ciki fal cikin zuciyarsu na garin auren ɗansu da ‘yarsu Rumana. Zazzafan huci ya fesa sannan ya faɗa saman kujera. Hannayensa biyu ya sanya yana yamutsa gashin kansa. Gaba ɗaya kansa ya ɗauki caji. Babu tantama ya yi farin ciki da aurensa da Rumana. Sai dai abin da ya kassara rabin farin cikin nasa rashin samun cikakkiyar matsaya dangane da mallakar Rehana. Babban abin da ya masa birki kan sanar da dangantakar zucin da suke yi shi da Rehana rashin samun haɗin kanta. Ya bata dama ne ta gamsu da kanta ta amince za ta aure shi. Ya tabbatar da ya samu hakan daga gare ta da tuni an daɗe da wuce gun. Yanzu haka zai zuba ido ya rasa ta kenan? Kansa ya shiga girgizawa shi kaɗai yana faɗin, ba zai yiwu ba. Baya jin zai iya barwa Rehana wani. Ba zai taɓa yarda al'ada ta cuce shi ba. Ba zai yarda al'ada ta haramta masa abin da addininsa ya halatta masa ba, wanda ko a gun Allah bai yi laifi ba idan ya auri Rehana. Irin macen da Annabi ya kwaɗaitar da mu mu aure ta. Kan me zai yarda wata banzar al'ada ta haramta masa halas? Abu guda ne zai yarda ya haramta masa Rehana ya sa hannu bibbi ya karɓe ta ba tare da haufi ba, shine addini. Bai san tsawon lokacin da ya kwashe haka ba, sai daga ido ya yi ya ga ƙarfe 12 saura na dare. Ko abinci bai samu ya ci ba, duk tunaninsa ya tafi kan yadda zai yi bullowa lamarin. Daga ƙarshe bedroom ɗinsa ya shiga ya sakar wa kansa ruwa a showa kusan mintuna 20, sannan ya samu sauƙin abin da yake ji. Sallah raka'a biyu ya yi ya rufe da wuturi, addu'a ya yi sosai kan neman zaɓin Allah, ya haɗa da istikara. Kafin ya bar saman abin sallar sai ya ji duk wani fargaba da damuwa tasa ta yaye. Nutsuwa da kwanciyar hankali na ratsa shi tamkar ya samu Rumana da Rehana baki ɗaya. Sai da ya nutsi saman gadonsa bayan ya rage hasken ɗakin sannan ya fidda wayarsa ya shiga gun rubuta saƙo, ya lalabi lambar Rumana ya fara rubuta mata gajeren saƙo kamar haka. Hakika babu wani bawa da ya isa ya hana abin da Allah ya ƙaddara afkuwarsa faruwa. Ina farin cikin sanar miki da yardar Allah ni Rayyan Yusuf zan zama miji gare ki Rumana sati 2 masu zuwa. Good night and sweet dreams, my angel. Daidai lokacin wayar na hannun Rehana tana duba wasu littafai cikin document ɗin Rumana. Ko kaɗan ji ta yi ba ta jin bacci, hakan ya sanya ta bayan ta gama abin da za ta yi ta karɓi waya. Da shigowar saƙon ta yi zaton kamfanin waya ne, murmushi ta tana cewa mutanen Sisina, don ta san halin Rumana, ta tsani saƙo da kamfanin waya ke nacin aikowa, musamman idan ta ciro wayar da karsashinta tana zaton ko Rayyan ne ya turo saƙon daga su ne. Yanzu nan zaka ji ƙorafinta. Idanunta ta limshe bayan ta gama karanta saƙon. Wani sashe na zuciyarta na taya murnar samun cikar burinta, tana taya ta murnar mallakar Rayyan, yayin da wani ɓangare na zuciyarta ya samu rauni. Hawaye da bata san manufar zubarsu ba suka fara kwaranya mata. Sai ta ajiye wayar a gefenta ta kwanta gefen damanta. Kuka ya subuce mata har sautinsa na shirin fitowa. Hakan ne ya sanya ta toshe bakinta da blanket ɗinta. Kuka ta dinga yi sosai, irin kukan da ke sosa zukata, irin kukan da ke bayyana rashi da kewa, kukan bankwana da farin ciki. Kuka ne da ke karya zuciyar duk wanda ya san halin da zukata suka tsinci kansu. Tun tana yin kukan da ɗan sauti har ya zama na sautin bai fita. A hankali idanunta suka kumbura, leɓanta da fuskarta. Fuskar ta dinga mata wani raɗaɗi da fitar huci. Kanta ya dinga sarawa, tana daga kwancen amma jiri ke ɗibarta. Ƙarfe 2 har da rabi amma idanunta tangararan tamkar an yaye mata wani hijabi. 2:40 ta miƙe daga kan gadon nasu ta shiga toilet ta ɗaura alwala ta dawo kan gadonta, wani sanyi yana ratsa ta. Guri guda ta cure da hannunta ta dinga tasbihi ga Ubangiji, don ita kanta ta gaji da raɗaɗin da zuciyarta ke mata. Sauƙi kuma take nema. Sai kusan 3:40 bacci ya sace ta. Bata farka ba sai ta ji Rumana na bubbuga filan tana faɗin, "Sisi, yau ke ce da makara kuma? Ki tashi ki sallah, har wasu masallatan sun fara idarwa." Bata yarda ta tashi ba saboda idanunta, sai da ta tabbatar Rumana ta tayar da sallah sannan ta miƙe. Jikinta a mace muris tamkar wadda aka lakaɗa wa duka, hakanan zuciyarta wani iri take jinta tamkar wadda ake shirin jefawa kurkuku. Ko kafin ta idar Da tata sallar, Rumana ta koma bacci, don haka ta yi hanzarin shigewa toilet ta yi wanka. Ƙarfe 7:30 ta gama shirin ta tsaf cikin doguwar riga ta lace wadda ta yi mata kyau. Sai dai yadda fuskarta ta jirkita ya rage fitar kyawun nata baki ɗaya. Ta sake kallon fuskarta a madubi, har yanzu a tashe take, shi yasa ta shirya ficewa daga gidan da wurwuri don ba ta son wani ya ga fuskarta har ya nemi ba'asin abin da ya haddasa mata faruwar hakan. Duk da ba ta da lecture sai ƙarfe 10 zuwa 12 na rana. Fefa ta fidda 'yar karama ta yi gajeren rubutu a kanta. "Da kin tashi wayarki nake so ki fara ɗauka ki duba inbox ɗinki, ni na wuce school CC." Ta ɗauki wayar Rumana da takardar ta sanya mata gefen kanta ta yadda tana tashi su za ta fara gani, sannan ta rataye jakarta ta fito. Babu motsin kowa kamar yadda ta zata, don haka hankali kwance ta fito daga gidan. Layin nasu tsit yake kasancewar bai da yawan mutane ko da rana ne ma, balle da sassafe irin haka. Ta bayan layin nasu ta bi tana tafe a hankali, iskar safiya na kaɗa ta kamar yadda tunaninta ke ci gaba da kaɗuwa. Zuciyarta na son ta fara zafi kamar yadda take mata, amma ta daddage ta hana ta. Daga nesa kaɗan da ita ta hango shi yana tafe yana sassarfa sanye da kayan motsa jiki green and white. Bata tabbatar da shi ba ne har sai da ya zo gab da ita. Ɗauke idanunta ta yi a hankali ta gaba. Shi ɗin ma bai ce komai ba ya gaba. Sai dai kuzarin jikinsa da ya sake raguwa. Ya hangi abubuwa masu tarin yawa cikin idanta da ma fuskarta baki ɗaya. Sai dai yaya zai yi? Duk yadda ya so ta bashi daka ta ƙiya. A yanzu da ya ganta ya tabbatar akwai damuwa mai yawa cikin zuciyarta kamar yadda take cikin zuciyarsa. Duk su biyun ta gwammaci su zauna cikin damuwa da takurar zuciyoyinsu. Ta gwammaci ran mutum ɗaya ya faranta na mutum biyu kuma ya shiga kunci akan wani dalili mara tushe bare makama. San baya jin hakan adalci ne take shirin yi musu. Ba wasu mutane cikin makarantar sai jefi-jefi wanda ba su fi ka kirge su da yatsunka ba. Kai tsaye ta wuce hall ɗin da za su ɗauki lecture ɗin yau. Kusan ita ce mutum ta farko ta shiga gurin. Babu kowa sai jerin kujeru reras da suke cike da hall ɗin. Can baya ta tafi ta zaɓi ɗaya daga cikin kujerun ta zauna a kai, sannan ta ɗora kanta a gurbin da ake ɗora littafi kamar ta fiddo zuciyarta waje ta huta da abin da take ji. Kukan ma ya ƙi zuwa ballantana ta samu salama kan abin da take ji. Ƙarfe 9:30 wayarta ta shiga ruri. Share kiran ta yi saboda tana zaton ko Amir ne. Kiran da aka ci gaba da yi ya sanya ta sanya hannu ta ciro wayar ba tare da ta dubi mai kiran ba. Ta kara wayar a kunnenta. "Wayyo Sisi, kin tafi kin bar ni da kayan murnata ni kaɗai. Da wa zan yi sharing farin cikin da nake ji cikin zuciyata?" Muryar Rumana ta doki dodon kunnenta. Limshe ido ta yi tana ci gaba da jiyo kara ɗin Rumana. "Sisi, ban san da me zan saka miki ba a rayuwa. Duk wani abu na farin ciki ke kike fara sanar da ni a rayuwa. Farin cikin ki shine nawa Sisi." Kwalla suka taru wa Rumana. "Allah ya bani abin da zan saka miki da shi. Kada ki damu, duk abin da Raiha ta yi wa Rumana tamkar ta yi wa kanta ɗin ne." Cikin karayar murya Rumana ta ce, "Duk da haka Sisi, farin ciki na bai cika ba. Allah ya sa ni farin ciki ƙwarai da gaske da Allah ya bani damar mallakar miji ɗaya da ɗaya irin Yaya Rayyan. Amma Sisi, bana son a ce an yi bikina ba tare da ke ba. Bana son na tafi na barki ke kaɗai." Dariyar ƙarfin hali Raihana ta yi. "Kada ki damu Rumana, komai lokaci gare shi. Hakanan kowa da irin tasa ƙaddarar. Idan Allah ya kawo mana lokaci, babu tsimi babu dabara. Ai haka ne Sisina, amma zan tanadar miki wani abun mamaki kafin ki dawo tukwicin albishir ɗin da na gani." Murmushi ta ɗanyi. "Ina maraba da hakan. Oke, sai kin dawo." Tunda ta ajiye wayar ta sake mai da kanta yadda yake a ɗazun. Tun tana jin shigowar mutane ɗaya har hall ɗin ya soma cika, daga bisani malamin ya iso. Za ta iya cewa bata fuskanci komai ba cikin darasin yau. Sai dai ta tsinci kawai abin da ta tsinta, shi ma ɗin tana daga kwance. Yadda ta zama farkon zuwa haka ta zama ƙarshen tashi waje ƙarfe 2 saura na rana. Ta miƙe da ƙyar tana jin yadda ƙirjinta ya yi nauyi. Da ƙyar ta kai kanta bakin titi ta samu a daidaita sahu ta hau. Ba ta sha'awar zuwa gida don ta san Rumana na can na jiranta, kuma ta san ba za ta ji daɗi ba idan ta ganta cikin yanayin da take ciki. Kewar danginta ya kama ta. Duk yadda ta kai ga 'yan uwa a garin Kano ba ta da ko ɗaya, ba ta taɓa jin hakan cikin jikinta ba sai yau. Saboda haka ta ce kawai mai motar ya kai ta Ƙoƙi gidan Hajiya Babba kakar Rumana. To masu sauraro, don jin ci gaban wannan labari sai in ce ku biyo mu a cikin shiri na gaba.